Nasiha ta ta ƙarshe, matasan da ke Taraba, Allah ya ajiye muku wani ni'ima, ku yi amfani da shi. Ban yi niyyar faɗan wannan magana ba, amma zan faɗa tunda doctor baya nan. Da iya faɗa, wallahi iya nan, wallahi ba faɗa ba. Wata rana da ni 2016 abin ya faru da Dr. Alhassan Sa'id Marigayi rahimahullah, da Sheikh Abdullahi Balalau, na san watakila iya jina, da Sheikh Muhammad Kabir Gombe, da Sheikh Abubakar Giro Argungu rahimahullah, da Dr. Ibrahim Idris Jos, da ni da wasu muka tafi Jaliyat wurin wani Malam Abdulrazak. An je za a gana da shi, Izala ta kai musu ziyara wannan ƙungiyoyin da'awa ɗin. Ana zuwa za a yi tarihin ƙungiya 2016, kawai sai suka tambaya, wannan wuri ne da ake da'awa, ake yada sunna, ake komai, kun san Dr. Jalo Jalingo? Sai Dr. Alhassan Sayyid rahimahullah ya miƙe ce, huwa ma'ana, huwa ra'isu du'at. Baya wurin shi doctor, amma an yi tarifi a Najeriya suke, kun san wani. To wannan ishara aka yi maka. Allah ya ajiye muku malami da ilimi. In kun ba da haɗin kai, kun ƙarfafa darussa, malam ya sassauke littattafai da yawa, kun taimaki addini. In kuka watse kuna tafiya wasu abubuwan, kuka yi wasa da wannan dama ta wuce, to kun cutar da addini. Ilimi ne Allah ya ajiye muku, amma wata ran dole, ko doctor na so ko ba so, zai koma ga Allah. Mu ma ko muna so ko ba so, za mu koma. Dama ce, opportunity ne. Duk littafin da yake min gilafin ila gilafin, kamar yadda Sheikh Jafar Kitabut Tauhid, abu kaza, abu kaza, in kuna zuwa ran da doctor ko ya gaji, ku kira doctor, akwai karatu. Irin wannan kuna ƙarfafa mutum. Muna so doctor ya soke mana littattafai da yawa, ya zama an ajiye su sun yaɗu a duniya.